Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
2026. Ministan Shari'a Aliyu Dauda ya jagoranci bikin girka kwamitin ƙwararrun masana da gwamnatin Nijar ya kafa don yin shirye-shirye game da ƙaran da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya kai ƙasar Nijar. Baro Azuka ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Gwamnatin ta Nijar ta kafa wannan kwamitin ne domin yin cikakken nazari akan karar da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya kai ƙasar ta Nijar gaban kotu. Da yake jagorancin bikin girka mambobin wannan kwamitin, ministan shari'a da kare hakkin ɗan adam Aliyu Dauda ya soma ne da yin tuni game da matakin da hukumomin koli na ƙasar nan, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauka na yin duk wani abin da ya dace don ganin cewa 'yan Nijar sun amfana da arzikin na uranium da Allah ya ba ƙasarsu. To wannan matakin, in ji ministan shari'a, ya tada hankalin kamfanin na Orano, har ma ya kai ƙarar ƙasar Nijar gaban kotun ƙasa da ƙasa mai hukunta laifuka masu nasaba da lamarin arzikin ma'adanai. Kamfanin na Orano ya yi hakan ne domin neman a bashi gaskiya cewa uranium ɗin da ake jayayya tsakaninsa da gwamnatin Nijar mallakar shi ne. To sai dai wannan yunkuri na kamfanin na Orano, in ji ministan shari'a Aliyu Dauda, ya saba ma kuduri mai lamba 1803 na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi na'am da shi a ranar 14 ga watan Disamba na shekara ta 1962, kudurin da ya tabbatar da cewa duk wani arzikin da ke cikin wata ƙasa to mallakar 'yan ƙasan ne, ba na wani ba. To sai gashi kamfanin na Orano na neman ya mallaki wani abin da ya zamanto mallakar ƙasar Nijar ne ba na wani ba, har da kai ƙarar ƙasar ta Nijar. Ya manta da duk wata guba da jibjin da ya bari waɗanda ba shakka na yin illa ga ƙoshin lafiya da ma muhalli baki ɗayansa a cikin yankin da ya yi aikin na haƙan ma'adinai. To biyo bayan wannan yunkurin na kamfanin Orano, ƙasa ta Nijar ita ma bata rungume hannuwa ba, domin ta yi nazari ta kuma ɗau matakai ta hanyar shari'a a gaban kotoci na cikin ƙasa da ma na ƙasashen waje, don ita ma a bata haƙƙinta yadda ya kamata. Ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam Aliyu Dauda ya ce wannan ne ya kai gwamnatin ta Nijar ta hanyar ma'aikatan ministan shari'a ɗaukar ƙuduri mai lamba 0355 na ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2025, ƙudurin da ya kafa kwamitin ƙwararrun masana da za su yi nazari su tattara duk wasu bayanan da suka dace don tunkara ƙarar da kamfanin na Orano ya kai gwamnatin ta Nijar. Kwamitin ya haɗa mambobi da suka fito daga ɓangarori daban-daban, sannan an ɗora masa nauyin tattara duk wasu bayanan da suka dace game da cikas ko illa da aikin haƙa uranium da kamfanin na Orano ya yi ma muhalli da ƙoshin lafiyar jama'a, ko kuma harajin da ya kamata Orano ta zuba ma gwamnatin ta Nijar amma ba ta yi ba a lokacin. Haka zalika, mambobin wannan kwamitin na da nauyin yin raskunan duk wani koma bayan da aka samu a fannin lafiyar mutane da dabbobi da muhalli da kuma tattalin arziki, sannan ya tattara hujjoji masu kwari da za su ba ƙasar ta Nijar damar kare kanta kuma ta ci galaba a gaban kowace kotu ta duniya, ko da kau ta ƙasar Faransa ce.
Ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya gana da 'yan kasuwa domin tattaunawa da su akan shirye-shiryen da suka dace domin tunkarar watan azumi ta yadda za a samu sauƙin kayayyakin masarufi. Babban darakta na Oriba Rice ya yi ƙarin haske.
Masha Allah, kaya akwai su na dai shirye-shiryen Ramadan. Mun fara da kaya kamar shinkafa, kamar madara, mai, sukari da sauransu. Bayan wannan, babban alfarmar da muke so mu gaya ma mutane, ministan ya zo, mun tattauna da shi, mun fahimci juna bisa kayakin a nan wajen mu dai, a wajen Oriba Rice. Mun ce shinkafa 25%, 25 kilo, za a maida ta jikka 10. Akwai shinkafa 25% da take cikin buhu kilo 50, ita za a saida ta 19. In kuka raba biyu ba ta kai jikka 10. Kenan babban sauƙi ne. Wadda take jikka 10 nan da ana saida ta jikka 11 da rabi. Wadda take jikka 19 ana saida ta jikka 20 har da rabi ma. Wajen sukari na buhu, sukari na gari ake ce mishi, shi ma da yana kilo 50 ana saida su 27, yanzu sako an maido shi 26. Wajen madara Oribalak 500 gram paquet wanda ake sai surtout lokacin azumi, Za mu saida shi a wajen shagunanmu, za mu saida shi 300 paquet na 500 gram. Babban albishir da muka ɗauka kenan, babban alkawali da muka ɗauka bisa kayakin da suke wurinmu wanda muke da. Ban mance da mayonnaise ba, mayonnaise ta paquet na kilo guda, shi ma da farin ana saida shi ka 11.5, yanzu an maido shi ka 9.5.
Daga nashi ɓangare, ministan kiwon lahiya, Médecin Colonel Garba Hakimi, ya jagoranci bikin ɗora tubalin farko na gina babban gidan likita a garin Ungurti da ke cikin jihar Diffa. Abdulrahman Bukar ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Garin Ungurti da ke cikin yankin arewa na fuskar jihar Diffa shi ya zamanto mataki na biyu na wannan rangadin na ministan da ke kula da harkokin kiwon lafiyar jama'a, Colonel Major Garba Hakimi, inda anan dai ya jagoranci bikin dora tubalin farko na gina wata babbar asibiti a wannan gari na Ungurti, asibiti wadda ake kira Hôpital de District. Wannan biki dai da aka gudanar a ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin kiwon lafiyar jama'a ya samu ganin halartar sauran magabata na huskar departement ke Ungurti, inda a cikin kalmomin da aka yi amfani da su albarkacin wannan zama na musamman mai fa'idar gaske zuwa ga wannan karkara ta Ungurti, ministan da ke kula da harkokin kiwon lafiyar jama'a ya yi bayani kamar haka.
Wannan tahiyar da muka yi yau, akwai zance zance hal kashi biyu. Na farko shine mu kawo muku gaisuwa ta shugaban kasa, mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya ba mu umarni in mun zo mu kawo gaisuwar shi zuwa gare ku. Yana gode muku da tuka ƙoƙarin da kuke nan kuna yi don saboda ƙasar nan ta zamna lafiya. Yana tambayan ku har wa yau ku ci gaba da duka abubuwan da kuke nan kuna yi don saboda gurin da aka sama gaba ya zama to an same shi, don saboda ƙasa wannan ta zamna lafiya.
Nashi gefe, gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya ta musamman zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu akan wannan kulawa ta musamman da aka kawo zuwa ga al'ummar Ungurti.
Wannan yana nihin mutane dubunnai za su samu sauƙi a al'amarin neman lahiyarsu da iyalinsu da yaransu da matansu. Ci gaba ne ba ƙarami ba a gare mu. Muna so mu aiki da wannan dama da sunanku, da sunanmu, da sunan dukkan al'ummar jihar Diffa.
Mu bayyana muku da cewa dai daga nasu gefe magabata na Ungurti, a musamman ma préfet département ke Ungurti da magajin garin Ungurti, kowanne daga nashi gefe ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu, da bayyana da cewa za su taimaka sosai da sosai domin ganin da wannan aikin ya yi tasirin gaske a wannan lokaci da muke ciki.
A yau ne aka gudanar da shagulgulan zagayowar ranar da aka keɓe a duniya domin yaƙi da cutar daji da ake kira kansa, wadda aka saba yi a kowace ranar 4 ga watan Fabrairu. A bana a ƙaramar hukumar Libore a garin Bangu Banda ne aka yi bikin da cibiya mai yaƙi da cutar daji ta shirya. Babban daraktan ma'aikatar ya yi jawabi na wayar da kan al'umma akan illolin cutar daji, kuma yi amfani da wannan dama inda ya yi kira ga al'umma da su je a musu gwaji na cutar kansa a wurin da aka yi wannan bikin. Daga nashi waje, magatakarda na kominikin Libore ya yi godiya da zuwan da aka yi a kominikinsu domin yin wannan sabga da za ta sa al'umma yankinsu amfana. Sai misa a jihar Agadez, inda aka gudanar da zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i da alkunutu na Allah ya ƙara tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wannan gangami na dukkan ƙungiyoyin da ke goyon bayan wannan sabuwar tahiya ta ƙasa cewa da refondation da kuma jami'an tsaronmu na al'umma garin Agadez ya biyo bayan wani abun tir da Allah wadai da wasu maƙiyanmu suka kai a babban hilin tashin jirgin sama da ke babban birnin Yamai a satin da ya gabata. Dangance da haka ne a yau da sahe a nan.
Fadar mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, wa'innan ƙungiyoyi da suka hada da matan jami'an tsaro da kuma wakilan ƙungiyoyi daban-daban da ke cikin garin na Agadez suka fito domin yin karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i domin roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da ɗora ƙasarmu ta Nijar bisa kan dukkan wani yunƙurin magauta a koda yaushe, tare da halartar hukumomi na bariki da na gargajiya.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana bayan goyon baya da tir da mun ka yi tare da 'yan lakwal, tare da 'yan farar fulla, tare da suka mana refondation, tare da al'umma na garin Agadez. Sai muka ce bari mu dukufa mu koma ga Allah maɗaukin sarki zuwa ga roƙon shi domin ya kare ƙasanmu da duka masu tada tsaye da munafukai na cikin gida da na waje. Domin haka muka gamu kuma a yau tare da malamanmu, tare da shugabanni, tare da jami'an tsaro, tare da 'yan farar fulla, tare da conseil na refondation, da mata na soji, da al'umma maza da mata na jihar Agadez duk gaba ɗaya. Muka ɗauki wani sabon niyya wadda shine za mu dukufa bisa gare shi, shine roƙon Allah. Za mu ci gaba da shi domin Allah ya kare ƙasarmu da duka wanda za su yi mata wani zagon ƙasa na cikinta da na wajenta. Muna kira ga al'umma na su ƙara dukufa da ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin kare ƙasarmu. Ƙasarmu tana buƙatar 'ya'yanta duk gaba ɗaya, da kowa jami'an tsaro ne suka fannin lafiyar shi, suka fannin tsaron ƙasarmu. Muna kira ga malamai domin mu ci gaba da wannan aiki da muka ɗauka duk cikin jihar mu ta ƙasa Agadez, insha Allah. Muna godiya ga al'umma da suka amshi kira na wannan ayyuka da za mu sa ga musu gaba saboda ƙasarmu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasarmu duk inda take da faɗinta, ya kare shugabanninmu a safin gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darmai Abdul Tchiani, bisa ƙoƙarin da suke yi na nemo 'yancin ƙasarmu kuma da nemo hakkin ƙasarmu na ƙasarmu ta ƙare da nema wani abu ga wasu domin ta dufu da kanta ta dangana da kanta. A ƙarshe muna godiya gare ku wanda ko da yaushe muka yi kira kuna tare da mu domin addini, domin roƙon Allah ga ƙasarmu. Na gode.
Gwamnan jihar Agadez, Général de Division Ibra Bulama Isa, ya yaba ƙwarai da irin wannan fusa'a tare da isar da godiyar magabata na ƙasa, a sahun farko Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, inda kuma ya jinjina ma malumman mu na jihar Agadez kan irin jan ƙoƙarin da suke yi a kowane lokaci na yin addu'o'i, karatu, salloli domin kariya ga ƙasarmu ta Nijar, jami'an tsaronmu da kuma shugabanninmu domin samun nasara a koda yaushe.
A jihar Damagaram, a gundumar Kance da ke cikin Matameye, al'ummar yankin sun shirya wata tahiya ta jerin gwano da kuma babban taron gangami na nuna goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Taron ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya. Hadiza Yakuba da Abdurrahman Ma'azu ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wa'innan shagulgula da dokacin al'umma na departementin Kance suka shirya ya biyo bayan tur da Allah wade da suka yi kan harin da aka kai ma wato hilin jirgin sama na Diori Hamani na babban birnin Yamai, sannan kuma su kawo goyon bayan su ga gwamnatin wannan ƙasa tamu game da ƙoƙarin da take yi. Don haka suka fara da tafiya ta jerin gwano da ta taso tun daga tsakiyar garin Matameye har ya zuwa haraba ta prefecture ta Kance, wanda suka samu kyakkyawan tarbe daga hukumomi na bariki da na gargajiya na departementin ta Kance, a sahun gaba préfet na departementin Kance Muhammad Loli Ibrahim. Bayan an yi taken ƙasa da kuma fatiya, sai aka fara da karanta sanarwoyi daga wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na farar fulla, kama tun daga sanarwa ta haɗin gwiwar wato ƙungiyoyi na farar fulla a ƙarƙashin wato wakilinsu Shaya Amadu, sannan da ta ƙungiyoyin ƙwadago a ƙarƙashin wato wakilinsu Abdu Musa Idi, da kuma ta ɗalibai wato 'yan makaranta na collège da lycée ta bakin wakilinsu Mubarak Musa Umaru. Abdulmumuni Amadu ya fassara ɗaya daga cikin sanarwoyin da aka fitar.
Mu 'yan Kance muna kiran mutanenmu, kwanmu da kwalkwatanmu, da mu gamu ga baki ɗaya mu mara ma sojojinmu baya.
A lokacin da yake amsa ma waɗanda suka tsara wannan shagulgula, Préfet na departamentin Kance, Muhammad Lawali Ibrahim, sai fara da cewa.
Na farko, ina isar da muku saƙo na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, saƙo na firaminista da na mambobin gwamnati.
Daga bisani sai da aka saurari jawabi na wakilcaccen hukuma na da'ira ta Matameye, Kapitan Umar Asuman, da mashawarci a majalisar gina ƙasa a fuskar departamentin Kance, Lawali Ɗan Cuki, da mai daraja sarkin Kance, Abdulkadir Tuntuma Ahmadu Isaka, wanda suka yi amfani da wannan dama don jinjina ma al'umma na departamentin Kance game da wannan fitowa da suka yi ta nuna kishin ƙasa. Ga ma kaɗan daga cikin abin da mai daraja sarkin na Kance ke bayyanawa.
Tun lokacin da gwamnatin nan ta kama, babban abin da al'umma suke raka ta da shi banda goyon baya shine addu'o'i. Kenan ya kamata mu ci gaba da addu'an nan.
Ku bayyana muku da cewa shagulgulan na departamentin Kance sun kammala cikin salum alum tare da yi ma ƙasa addu'a na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a faɗin wannan ƙasa tamu.
Sai mu isa a jihar Maraɗi a tsibirin Gobir, inda aka kammala al'adar buɗin daji wacce ake yi a tsibirin Gobir, al'adar da ke cikin manya-manyan al'adu na Gobirawa, tare da roƙon Allah ya kawo ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Hussein na Bako da Isuf Suleiman sun haɗa mana wannan rahoton.
Wannan al'ada ta kakanni da iyaye ta buɗin daji wacce ake yi a masarautar Gobir ƙarƙashin jagorancin Fagagau da Hiro da kuma Warau da 'yan sarkin ruwa na garin Kumbula, ana fara ta ne a tun ranar Lahadi, sannan a ƙare ta Lahadi, tsawon wato yini 8 kenan, kwana 7. Wannan al'ada dai na farawa daga Kumbula, inda ake bin wurare na tarihi a cikin fadama, sannan a haike a tsibiri ranar Laraba, a yi gewayen kasuwa, a ci gaba kuma da yin hidimomi na gargajiya. Sarkin baƙi na fadar Sultan na Gobir, wanda ya ƙarin bayani game da mahimmancin wannan al'ada. A Lahadi dai ne ake yin sadakar gawo wacce ke haɗa dukkan al'umma, kuma ita ce ranar ƙarshe wacce ake yin mayya-mayyan arwa da bincike don biya ma al'umma bukatunsu a gargajiyance, sannan da miya ƙasar Nijar da neman kariya daga dukkan waɗansu masu mata zagon ƙasa ko waɗanda ke beta da baƙar yadiya.
Haka zalika, dangance da harkokin da suka shahi al'adunmu, a ranar Litinin garin Masallata da ke cikin Birnin Konni sun yi bikin arwa, ko mu ce buɗin daji, da azina suka saba yi shekara zuwa shekara. An samu halartar prefan gundumar Konni da kuma al'ummomi. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Afsatu Abubakar ta haɗa da Muhammadu Agumu.
Dubban al'umma ne, maza da mata, da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasa har da ƙasashe makwabta suka kwararo garin Masalata domin halartar sallar azina da ta samo asali shekaru aru-aru baya. Arwa, ko in ce buɗin daji, sallah ce da azina ke yi kowace shekara ranar 14 ga watan 4. Kamar yadda aka saba a kowace shekara, ƙarƙashin wannan uwar icce ne dukkan wani ɗan gado ke zuwa baya a yi yanke-yanke da sauransu. A ƙarƙashin matsafi Sha'aibu aka binciki ƙasa labarin shekara. Za mu dage da roƙon Allah shi sarkatar muna damana mai albarka, kwanciyar hankali da lumana su tabbata cikin ƙasar Nijar da ƙasashen AES. Shugaban gundumar Birnin Konni ya yi amfani da wannan damar inda ya mika saƙon gaisuwar hukumar gwamnati a sahun gaba shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda dukkan gurin shi bai wuci Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya tare da wadatar abinci da na sha.
A sunan shugaban kasanmu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, shi daga ce muna kullum cikin refondation din ga mu bar wasa da inda mun ka hito, mu bar manta gadonmu. In mun manta inda mun ka hito, to ba mu sani inda za mu.
Shi ma magajin garin Birnin Konni ya tofa albarkacin bakin shi kamar haka.
Muna muku godiya da kun ka hallara wanga babban hili don a raya al'ada.
Tare fatan za mu ci gaba da kai kokenmu zuwa ga tabaraka sarki Allah mai kowa mai kome don ya kare mu da kariyar shi, mu zama tsintsiya maɗarminki guda, kwanciyar hankali da lafiya su lallabe mu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu.